Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon tattaunawa har zuwa wannan lokaci, kuma ina addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da tsarabar da muka samu a wannan semina mai albarka. Idan kun lura, kamar yadda Sheikh Abubakar Muktar ya yaba wa Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ya kamata mu ƙara yaba mishi, mu ƙara yaba wa daraktar ɗin da shi da sakatarensa da sauran waɗanda suka ba da shawarwari. Tsarin bana ya canja daga tsarin bara ko kuma tsari da ake kai a baya. Haka ne ko ba haka ba? Ya nuna akwai ci gaba ƙwarai da gaske. Saboda haka, darakta semina, Allah ya ƙara albarka. Mun saurari abubuwa daban-daban wanda za mu koma da tunani mai kyau akan tafsirin da za mu yi bana insha Allah. Daraktar na da'awa wanda Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ke shugabanta, akwai kuma kwamiti na tafsiri. Ba wai kwamitin tafsirin na ƙarƙashin daraktar na da'awa ba ne. Daraktar na da'awa daraktar ce mai zaman kanta. Kwamiti na tafsiri ba daraktar ba ne, kwamiti ne wanda take kulawa da tsare-tsaren wannan ƙungiya, wanda shi daraktan da'awa ke jagorantar wannan kwamiti na tafsiri. Saboda haka duk lokacin da aka gama kwamitin tafsiri, kada wani ɗan kwamitin da'awa ya ɗauka shi ɗan kwamitin tafsiri. Saboda haka kwamitin tafsiri kwamiti ce mai zaman kanta wanda Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ke jagoranta. Allah ya ji kan Sheikh Alhassan Sa'id. Kullum idan an zo an buga an buga, sai Dr. Jalo ya ce mu bi su a hankali, wannan dattawa duk abin da suka tsara mu karɓa, ba za mu sa musu baki ba. Allah ya gafarta wa Sheikh Alhassan Sa'id. Saboda haka har yanzu idan darakta na da'awa kuma shugaban kwamitin tafsiri ya yi duk tsarin da ya yi, kuma sai ya sake miƙowa zuwa ga wato majalisar malamai, wanda shugaban majalisar malamai ya ƙara dubawa yaya tsarin, yaya aka yi tun kafin a zo. Shugaban majalisar malamai na da wani input da zai ƙara ya ce na sa kaza ko na yi kaza, sai a sake dubawa a sake dawowa da shi. Ya sake turowa ya ce to shugaban majalisar malamai ya duba, ga shi ga abin da muka yi, ina son shugaba kuma ku duba ku ga tsarin da aka yi yayi. Sai mu ce shugaba kuma chairman na wannan kwamiti na tafsiri, tsarin da kai yayi. Bayan an gama kuma har yanzu sai ce to mu zo mu haɗu da shi da ni da shugaban majalisar malamai da sakatare, mu sake zama mu ƙara dubawa me ya kamata a yi. Saboda haka duk wani matakai da ya kamata Sheikh Yakubu Musa ya tsare na ba wa kowa hakkin da ya kamata a wurin post na tafsiri yana yi. Ina addu'a Allah ya ƙara sakawa da alkhairi. Kuma bayan an ci gaba da tafiya, idan 'yan kamun kafa sun zo sun kama kafan shugaba ko sun kama kafan sakatare ko na shugaban malamai, bayan an gama posting, har yanzu sai mu dawo mu ce to har yanzu 'yan kame-kame, 'yan biye-biye, 'yan lashe-lashe, in ji wani ya ce 'yan lashe-lashe. Shi yasa Malam Kabiru ya yi wancan wa'azi mai zafi, saboda ba inda ba a rasawa. Wani cikin malamai mai ban dariya sai ce ka manta shugaba, Allah da kansa ya ce wa sabon manzon Allah, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Yace to ai duniya muna cikin masu ta. Yace sai mun dan gurgura ake zama lafiya da mu. Gashi da wasa amma da gaske yake.
To saboda haka dole ne a irin tafiya irin wannan sai an samu irin wannan 'yan kama kafa. Don haka sai mu sake dawowa. Duk da haka ba za mu ce kuma kai mun baka ba, je ka, a sai mun sake dawowa Sheikh Yakubu Musa. Postin da aka yi nan ga wani maslaha da ta zo, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Sai ce shugaba in kun ce a haka sai a yi, amma ina ganin da kaza aka yi da kaza, mu sake dai shawarwari. Saboda haka wannan dattijo Allah ya ƙara albarka, ƙara lafiya, ƙara taimako, ya mana jagora. To babu shakka a irin tsare-tsaren tafsiri dole sai da tsawatawa, sai da ƙara jan hankali, sai da ƙara nasiha, wanda zai nuna wannan aiki na da'awa ba mai biyan ka sai Allah. Duk lokacin da ka sa a ranka cewa tunaninka za ka je ka samu wani abu, sai ka je ka samu kuma babu mutunci. Amma in kai haƙuri ka ɗauka wannan aiki ne saboda Allah, wallahi sai Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka, ya baka mafita ta yadda baka tsammani. Yanzu Malam Ibrahim Idris Darus Sa'ada yake magana cewa babu shakka 1988 ne ba 1985 ba, lokacin da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya zo, tare da shi muke kwanciya, ni ke karantawa Malam Ibrahim Bawa tambayoyi, haka yake. In mun zo mu zauna da Malam Yahuza da shi, don Malam Yahuza da Malam Ibrahim Bawa duk ba su zo da iyalansu ba. Saboda haka a gidan Alhaji Adamu Gire, Allah ya ji kansa, nan aka ba su masauki. To saboda haka za mu zo, ban yi aure ba lokaci. Saboda haka zan dawo mu kwanta a ɗaki guda da shi da ni da Malam Yahuza. Wani lokaci shi Malam Ibrahim Bawa shi za a ba wa ɗaki guda. Wani lokaci a zo a zauna a tattauna. Don haka bayan wa'azin Makurdi ne aka yi wannan wa'azin Yola. Tun daga wancan lokaci kullum in na ga Malam Ibrahim ba abin da nake tunawa sai irin wannan zaman. Wani lokaci Alaramma ɗan gidan Malam Yahuza, Alaramma Ibrahim, ya zo yana magana, yana so ya mini karatu, sai ya ce wacce za ka yi, wacce kake so in maka, na Makurdi ko na Yola? Sai na ce na Makurdi. Lokacin shekaran ka nawa? Ce min shekaransa ko nawa ne, shi dai ya rake amma bai san abin da ake ba. Saboda haka irin wa'annan yadda aka taso da wahalhalun da aka yi a wannan ƙungiya da makamantansu ba yanzu aka fara ba, amma duk da haka har yanzu irin su Malam Ibrahim ɗin da sauran waɗansu, wani sai ya ga kamar yanzu ya shigo Izala. Shi yasa da zuwa ka ce dottijo ne cikin waye matasa. Na yarda ni ma da haka. Don haka mu ƙara haƙuri da irin wannan wato nasara da tafiya da ake ciki saboda Allah. Duk wani jaraba da aka samu, in Allah ya yarda za ka ga an samu sauƙi cikin lamarin, domin aiki ne da ake yi don neman yardan Allah subhanahu wataala. Zai zama abin tausayi a ce wani malami zai fito wurin karatu, wurin tafsiri ko kaza, ya yi waɗansu maganganu kawai domin ya tsorata waɗansu saboda ya samu abin duniya. Abin tausayi ne. Ko wani mai jan baki alarama ya yi wasu maganganu kawai don neman abin duniya. Duk abin tausayi ne. Abin duniyan nawa yake? Allah ya ma girma, ya ma kima, ya ma daraja. Ba inda za ka shiga sai an ganka an ce akarmakalla, a girmama ka, a martaba ka. Kuma wayannan 'yan boko da sauran waɗansu da kake gani suka yi ritaya, suka dawo, suka zama 'yan kwamitin masallatai da sauransu. Matsaloli iri-iri, ba abin da ba sani ba, mu'amala ka kowanne suna iya sani. Saboda haka a yi ƙoƙari a ƙara setinsu, su ƙara zamantowa masu amfani don taimakawa addini. Akwai waɗanda lokacin da suka samu dama ba abin da suka yi. Shi yasa kullum nakan tuna Malam Abubakar Ikara, Allah ya ji kansa. Wani abokinsa cikin 'yan boko, cikin jama'a a wurin taro, ya kama malam yana magana ce, ku malamanmu, matsalanmu da ku malamai akwai kwaɗayi. Matsalar malamai kwaɗayi. Malam Abubakar Ikara sai ya karɓi magana, sai da aka yi shiru ya ce, to ai matsalan mu kwaɗayi, matsalan 'yan boko sata. Da mai kwaɗayi da ɓarawo wanne ne ya fi daraja?
Sai duk gaba ɗaya suka taso, hankalinsu ya tashi. Sai in ka tsare darajarka, akwai inda za a yi ma wani kalma, duk yadda ka yi dole sai ka yi kalmar da za ka tsare wannan matsayi naka, kar ka kaskantar da kanka. Saboda haka wannan wani wuri ne, wannan wani matsayi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu domin shiryar da al'umma, domin jan hankalinsu zuwa ga sanin mahalicci Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi ya cancanci a bauta mishi, yadda za a bauta mishi, da yadda za a yi ɗa'a da biyayya ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ji daɗin laccan da Sheikh Abubakar Muktar ya yi na ƙara nannaga mana irin abin da ya kamata mu sani dangane da abin da muka sani, mu ƙara sani akan matsayin manzon Allah da soyayya da biyayya da ɗa'a da ya kamata a yi. Ina fata za mu ɗauki wannan mu yi amfani da shi. Kuma wannan tattaunawa ya taimake mu wurin sanin ƙoƙari da ƙungiya take yi wurin posting. Ina kira ga shugabannin jihohi, su ne masu masaukin baƙi na maluma. Akwai hikima mai yawa cikin aikawa da maluma garuruwa da ake aikawa. Idan muna irin wannan, wani abu ne da ku kanku nasarorin da ake samu a garuruwan ku Allah kaɗai ya sani yayin da wannan baƙin maluma suka zo. Ku daure in an yi wannan posting a karɓa. Akwai inda ma ya kamata ku da kanku za ku ce ya kamata a ƙara da wuri kaza da wuri kaza. Tattalin arziki an san halin da ake ciki, amma wannan ƙungiya ya kamata har yanzu ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu ya soma neman hanyoyin da ƙungiyar za ta iya dogaro da kanta ba tare da ta yi bara ba saboda zuwan wani mai tafsiri. Dole mu soma tunanin irin wannan. Jiya mun zauna da shugabanni, mun soma maganganun hanyoyi da za a samu. Duk lokacin da tattalin arzikinmu ya inganta, muka samu hanyoyin da ya kamata, to sai ka ga mu da kanmu ba ma lissafin cewa yanzu watan azumi ya zo muna tunanin ma Alhaji wane da shugaba wane su za su ba mu kuɗi. A'a, hanyoyin da muke da shi a cikin bajet ɗinmu na shekara kullum mun san akwai buƙatar mu kawo maluma iri kaza. Na tasirantu jiya da maganganu da shugaban majalisar malamai ya yi a kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi lokacin da ya je aikin hajji 1962. Ya rubuta a cikin Where I Stand, kamar da malam ya faɗi, akan maganan zuwa jifa wurin Jamrat da ya je ya dawo ya ga irin abubuwa da mutanenmu ke yi, ya gaya wa Sardauna, hankalinsu ya tashi, abubuwa da ake na jahilci. Sardauna ya ce to yanzu ya za a gyara? Abin da za a gyara shine mu yi ƙoƙari a samu maluma su riƙa karantar da al'umma abubuwan da ya kamata su sani dangane da addininsu, ba aikin hajji kawai ba. Daga nan aka yi sponsoring malamai guda uku a aljihun Sardauna a matsayin shi na premier na jihar Arewa. Malaman nan kowanne pound 3 za a biya, £3 kowane malami ɗaya, kenan fan 9, £9 a kowane wata zai biya. Daga nan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya ga abin ya ƙaru da ya kamata a ƙara maluma, bai koma wa Sardauna ya ce mishi malaman sun ƙaru kuma abin da ka bayar yanzu ya kamata ka ninka ba. Sai ga shi ma a aljihunsa zai iya ɗaukan ɗawainiyar maluma biyu. In gwamna general ko premier ya ɗauki mutum uku, shi a matsayin shi na ma'aikaci da ke ƙarƙashin shi premier, shi ma ya ɗauki malamai biyu, ya biya pound 3 3, malaman nan guda biyu su ci gaba da zuwa da'awa. Kai a matsayinka na malami da Allah ya buɗe maka tattalin arziki da hanyoyi, wani irin tunani kake don ɗaukan waɗansu malamai kan da'awa? Sheikh Yakubu Musa, ina ba da reference zuwa wurinsa. Wata rana ya tara matasan malamai, ana maganan halin da muke ciki, ya kamata mu ƙara gode wa Allah cewa a yanzu tattalin arzikinmu inganta ya ƙara yi na maluma da sauran al'umma na ƙasa. Cewa yayi malaman suna nan matasa, cikin ku waye yake da kaya set ɗaya banda na jikin sannan iyakan abin da ya mallaka bai da ko ɗaya a gida? Yau a cikin malumanmu ko ma a ƙasar nan, waye za ka iya cewa kawai daga rigar nan na jikinka sai ka koma gida ka cire ka wanke, in ya bushe gobe ka saka? Akwai? Babu. Akwai wanda bai san iyakan set nawa yake da shi na kaya ba. Da'awa yanzu in ka shiga jihar Adamawa, ka je ka hau dutsen Koma, In ka je Taraba, akwai waɗanda yanzu in ka fidda set ɗin kayanka irin wannan da kake sakawa, daga cikin wanda Allah ya baka, akwai mai set ɗin kaya 100, akwai mai set 200. Akwai wanda yake gaya mini yana da set ɗin kayan sakawa 500, yana da takalma 1000, yana da agogo sun kai 150, yana da su. In ya zo fita sai ya rasa wani kaya zai saka. In an ɗinka mishi kaya daga yanzu, sai kuma ya yi kamar shekara guda kafin ya sake dawowa kan wannan kayan. Kai, da ƙarshe sai ya rasa me zai da shi. Akwai kayan da in an ɗiba yanzu an je an bayar wa masu da'awa, dalilin wannan wasu sai su musulunta. Ka tuna shekara 50, 60 da suka wuce, wanda aka taso irin talaucin da ake ciki a lokaci. Lokacin har kwarkwata akwai a cikin kaya a wando. Yanzu wani ma bai san kwarkwata ba. Ni dai na sa wandon buhun gishiri. Wa ya sa wandon buhun gishiri a nan? Buhun gishiri in an kawo shi an cire gishiri, sai a farka, a farka, a farka, sai a haɗa, sai a mana gajeren wando da shi. Mun saka. Ko ba haka ba ne? Yau akwai wannan? Eh? Ɗaya ɗaya suka saka shi. Akwai wani takalmi bishanu, wa san shi? Takalmi ne ake da fatan, ake yi da taya, taya sai a yanke shi ta ƙarshe, a ɗan ɗaure shi ta gaba, ɗaure shi. Da shi muka saka muka je makaranta. Saboda haka sai kenan kaga irin wannan ci gaba da aka samu, ya kamata kuma mu yi tunanin wani gudumawa za mu ba wa da'awa, da'awan ya ƙara inganta. Dole ne mu samu wannan, mu riƙa tunani abin da zai taimaka wa ainihin wato ci gaban al'ummar. Ina fata wa'annan darussa da muke karantawa za mu yi amfani da shi. Don haka shugabanni na jihohi, ku yi amfani da dama, in an yi posting ku karɓi wannan posting. In kun yi haka, kun ƙara yin ɗa'a ne da biyayya ga umarni na wannan ƙungiya. Kuma ina kira ga maluma da ake tura su, kowa ya wanke zuciyarsa. Kada kowa ya biyo ƙofar shugaba, shugaban majalisar malamai, sakatare, darakta, da Allah muna roƙo a kai mu kaza. Koma wa Allah, ka roƙi Allah ya ma zaɓin inda zaka je da'awa, zaka yi don Allah. In ka daure ka koma zuwa ga Allah, ka yadda duk inda aka kai ka zaka yi da'a, zaka yi biyayya ta magana da sakatare yi, sai ka ga ka je Sokoto, a je a biya ka a Maiduguri ko a wani wuri. Ba ma biyan duniya muke nema ba, lahira Allah ya biya mu. A duniyan ma Allah ba zai barka haka kawai ba. Saboda haka ina fata za mu samu less complaint a wannan posting na bana. Duk wanda ya ga posting da aka mishi shine abin da Allah ya kaddara mishi, ya yi haƙuri ya je. Kuma duk jihohi da aka tura, ku yi haƙuri ku karɓi wannan posting, ku nemi duk hanyoyin da za ku bi ku karɓi maluman nan, ku girmama su, ku yi abin da ya kamata. Ku kuma maluma masu tafsiri da alaramomi, ku yi haƙuri da irin abin da kuka samu a wurin masu masaukanku. Iya ƙarfin su kenan, abin da za su iya kenan. In aka yi wannan, sai ga Allah ya ƙara inganta mana tattalin arzikinmu, ya ƙara inganta wannan da'awar ana yi don Allah, sai ga jama'a sun ƙara fahimtar mu saboda Allah. Ina kuma kira gare ku, in kun je wurin masu masaukinku, to ku mai da hankali da siyasar jihohinsu. Duk shugaba da baƙon malami ya zo mishi, ya yi ƙoƙari ya zauna da shi, ya karantar da shi irin yadda siyasar jihar yake, irin zamantakewa da ya kamata ya sani. Ku malamai masu tafsiri, kar ku buɗe ƙofofi daga samun labarai da jakadu da suke yawan zuwa wurin ku, suke yawan hira da ku. Za su iya kawo muku labarin da ba haka yake ba, musamman ma in yana da wani matsala tsakanin shi da wasu, ko yadda gari yake. Garin baka labari a hira, sai ka je wurin tafsiri abin ya ma zafi ka faɗi, ko ka zamanto ka yi taking side. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan. So da yawa za ka ga malami ya je, musamman ma shekarar da muke ƙara shiga, shekarar na siyasa. A kula da wannan. Duk matsayin da ka fito ka yi magana a kai, kana fahimtar magana ne a matsayinka na mai tafsirin da aka tura a madadin ƙungiya. Duk abin da ka faɗa, ƙungiya ce yanzu take faɗa. Kai yanzu kai ne kake wakiltar mu, abin da ka faɗa kenan kamar mu muka faɗa, alhalin ka san ba mu muka faɗa ba.
To ya kamata in ma wani abu ne na siyasa da kake so ka ji daga gare mu, ka consulting ɗinmu, me ya kamata, sai mu baka shawara. Mu yi ta iya ƙoƙarin mu ga mun zamanto akan hanyar da ya dace, ba tare da wani ya zo ya sanya mana wani ra'ayi da zai zamanto mana matsala ba. Ka zamanto wayayye, Allah ya baka Alƙur'ani, ya baka sunna, saboda haka kai ne ya kamata kai guide mutane, ba a zo a sanya maka ƙwaƙwalwarka, a sanya maka wani tunani da ba haka yake ba. Ina addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya ba mu sa'an wannan taro kuma ya sanya albarka, ya mai da mu gida lafiya. Insha Allah gobe za mu zo mu yi jawabai na sallamar wannan seminar na wannan shekara wanda za a yi ba a nan ba kuma gobe inda muka yi jiya. Gwamnatin jihar Kaduna muna masu addu'a, hatta wannan wuri su suka kama, kuma inda muka yi taron ma a jiya su suka kama, inda za a yi gobe ma su suka kama. Saboda haka mai girma gwamna Malam Uba Sani, ina ƙara miƙa godiya gare shi. Na san Director General na Interfaith in yana nan, shi aka wakilta ya yi wayannan ayyuka, saboda haka ya isar da godiyarmu kan wannan hidima. Kuma na ga Malam Jamilu Albani, chairman na ƙaramar hukumar Sabon Gari, kuma chairman na Algon na jihar Kaduna, kuma babban wakilin Izala a inda yake a matsayin shi na ɗaya daga cikinmu wanda Allah ya bashi wannan dama. Ina maka addu'a kuma ka isar da gwamna da godiyarmu, kuma ina fata ka ƙara ƙoƙari inda ka samu kanka yanzu cikin siyasa, kana wakiltar al'umma ne. Yi ƙoƙari, da zaran ka yi kuskure ƙanƙani yanzu ba ciyaman ɗin ake kallo ba, ana kallon Albani ne na Izala, kuma ana kallon irin abubuwa da kai na da'awa da sauransu. To yi ƙoƙari ka zama mai adalci tunda na ganka. Ina maka addu'a da fatan Allah ya sa ka fishe mu, ma'ana Allah ya fishe ka jin kunya. In ka fita jin kunya, mun fita jin kunya. Allah ya maka jagora, ya sanya albarka baki ɗaya da sauran ire-irensa da suke samun dama a duk inda suka samu dama suka shiga siyasa, kar su manta da wakilcin wannan ƙungiya, kar su manta da wakilcin cewa su al'ummar musulmai suna da confidence a kansu, kada siyasar ya canja su. Ba za mu ji daɗi ba mu ga ana caccakan malami na sunna a harkar siyasa ko wani abu mai kama da haka ta hanyar da bai dace ba. Za mu so duk wanda ya samu irin wannan kujera ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa ya ga ya yi wani abun da ba zai sa daga baya ya zama yana nadama ko muna nadama me yasa ya shiga wannan wuri ba. Ina fata Allah ya ƙara muku jagora wanda suka samu kansu tsomo-tsomo cikin siyasa. Kada ya ta wani sarkin Fulani da ya shiga jam'iyyar NPP a jihar Plateau. Sarkin Fulani ya hau kan mimbari, aka ce zai yi jawabi, ya ce, "To jama'a, NPP," bayan ya ce, ya ce kuma haka Allah ya yi, ga mu tsomo-tsomo a cikin arna. Allah sauke, Allah sauke. Haka ne ko sakatare? Ana ƙoƙari. To saboda haka inda kuka samu kanku, ku yi ƙoƙari ku zamanto wakilai na gari ko da ina kuka samu kanku. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka.
Akwai wa'azi a Sultan Bello.
To akwai wa'azi a Sultan Bello. In an tashi yanzu an je an ɗan huta na awa 1 ko 2, muna son maluman nan gaba ɗaya a ga fuskokinmu a Sultan Bello. Kar ku manta, Sultan Bello ita ce jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, makarantar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi.
Ranka ya daɗe, lokacin ya yi.
Lokacin yayi? A za mu je mu ɗan huta kaɗan. In an ɗan huta kaɗan, sai ka ɗebi wasu runduna su yi gaba zuwa Sultan Bello. Mu kuma sai mu babbar runduna sai ta biyo baya. Da tuba har radiba. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, ya mana jagora, kuma a yi ta haƙuri da yadda aka samu kai wurin abinci, wurin masauki, da duk wani kusuri da aka samu, a yi haƙuri, akwai lada a cikin insha Allah.
Gobe in Allah da ƙarfe 10 za a fito.